Wato ababen mamakai da aka gani yayin shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa atajaddahu Nana Halimatu Sa'diya bayan wato mudda ta shayarwa ta cika, ita ce shekara 2, walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilai. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi al-insanul kamilu ne, da haka shekara 2 nan aka yi masa cif. To a tajjaddahu ta zo wa kakansa shine Sayyidina Abdul Muttalib dan Hashimu kenan ko? Shi Sayyidina Abdul Muttalib a Madina aka haife shi. A lokacin da shi Sayyidina Hashimu zai tafi Sham, to ya je Madina a nan Banin Najjar inda manzo Allah ya sauka a hijira a farko. To ikon Allah da ya sauka a nan sai ya auri wata mata da ake ce mata Salma. Saboda haka sai kuma cikin ikon Allah sai aka samu rabo na shi Sayyidina Abdul Muttalib. To da cikin Sayyidina Abdul Muttalib shi Sayyidina Hashim sai ya ci gaba da tafiya, ya batta a Madina a garinsu, ya tafi Sham wato Palestine kenan. To da ya je kuma Allah ya masa cikawa a can a Gaza ɗin nan, ana aka binne shi, yana nan a Gaza har yanzu sai na Hashim ba. To kuma ita sai ta haifi sai na Abdul Muttalib, sai ta sa masa Shaibatu, ita Sayyida Salma. To nan Makka ba wanda ya san me yake faruwa. Sai bayan tsawon lokaci shi Muttalibu kanin Hashimu ne, ‘'ya'yan Abdulmanaf kenan ko? To shi Muttalibu ɗin sai ya ji labari ai yayanka da ya je Madina ya yi aure kuma ma har an samu ɗa. To ai yana ji bai wata wata bai tafi Madina a raƙumansa. Yana zuwa ba wani ne ya ce masa ga ɗan ɗan uwanka ba, a yana ganin sa ya ga kama. Saboda haka ya rungume shi, ya nemi yarjin ita mahaifiyar cewa zai ɗauko shi, ya ɗauko shi kuma daɗe ta ɗan yi ce ba za ta abu ba dai, ya cawo hankali, ya ja hankalinta ta amince, ya ɗauko shi a raƙumin nan ya goyo shi ya taho da shi. Saboda haka suna shigowa Makka, to shine sai aka dinga cewa la ga Abdul Muttalibi, ga Abdul Muttalibi. Su a zatansu bawansa ne, kamar ya siyo shi ne a matsayin bawa. To daga nan sai sunan ya bi shi ake ce masa Abdul Muttalib, amma a Shaibatu shine sunan nasa. To ta zo da Sayyidina Abdul Muttalib shugaba alaihi salatu wassalam, ita Sayyida Halimatu Sadiya kenan, wa qad fasalatu jumla haliya, alhalin ta yayi shugaba alaihi salatu wassalam, wa bihal burhau, wato raɗaɗi mai yawa na soyayya biha ya tabbata ga Nana Halimatu Sa'diya min fisalihi, saboda yayi manzo Allah da tai za ta rabu da shi, to kuma ba ta so. To amma na al-Imam al-Busiri da sai wato haɗe abu guda biyu a cikin abu ƙwaya ɗaya. Wato zuwan ita na Halimatu Sa'diya ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta cika shayar da alaihi salatu wassalam. To a nan da sai na Abdulmuttalib ya ga halin da take ciki sai ya tausaya mata, ya ce ta koma da shugaba alaihi salatu wassalam. To kuma daga baya ta sake dawo da shi. To shine kissar al-Imam al-Busiri zai faɗa, ya ce in ahadat bihi mala'ikatul lahi, ta kuma dawo da shi karo na biyu yayin da mala'ikun Allah suka kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fazannat ita na Halima sai ta zaci bi annahum qurana, cewa ko aljanu ne. To sai ya koma zai yi bayanin waccan qadiyyar da ta sa ya sa ta mai da Annabi sallallahu alaihi a karo na farko. Wara'a waje da habi ko ya ga tsananin soyayyar da take yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsananin ratayuwarta da shi. Kai kwa ka san wa minal wajdi lahibun, yawwa soyayya tana da wata laɓaɓɓaka wadda al'asha'u kayan ciki taslabiha take ƙonuwa bihi da shi. Fara ƙato karhan, ta rabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan dole ba yadda za ta. Wa kana ladaiha sawiyan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaune a wajenta tsawon Lokacin shayar da shi. Shi kuwa as-sawa'u minhu, zama tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yumallu, ai ba a kusa ba a kusa da zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta zo da shi a shekara 2 kamar yadda muka faɗa, sai na Abdul Muttalib ya ce ta koma da shi saboda dalilai. Na farko, tausaya mata ne. Na biyu kuma shine wato ya ji tsoron waba'i da ake fama da shi a Makka a wannan lokacin, saboda haka sai ce ta koma da shi. To a karo na biyu, lokacin da manzo sai ya cika shekara 2 da wata 2 ko kuma shekara 2 da wata 3, shi kuma ta dawo da manzo sallallahu saboda zatanta kamar tana tsoratan masa aljanu. Nan kuma mala'iku ne suka zo don buɗe ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wannan lokacin shine ta dawo da shi gurin sai na Abdul Muttalib, sai ya wanzar da shi a gurinsa, bai mayar mata da shi ba. Saboda haka sai ta rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan dole, ba dan tana so ba. To shine zai faɗi kissar da ta faru. Shukka an kalbi ce an buɗi ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ukhrija minhu mudghatun sauda'u, aka fito da wata tsoka wadda take baka, minhu da gare shi, inda gasilihi, yayin wanke shi, ma'ana yayin wanke zuciyarsa. Khatamatu yumnal amini, wato daman amintaccen Allah ita ce ta yi masa sitam, ta rufe shi, wato mala'ika Jibril kenan. Wa qad udi'a, haƙiƙa an ajiye a cikin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga imani da hikima da ilimai da asirai ma abin da an ba'u labarai lam tuzi'ilahu, har yau bata faɗi me aka yi a cikin aka ajiye na sirri a wannan zuciyar ba. Sana asrarahul kitamu, wannan rufi da aka yi ya kiyaye asiransa. Falal faddu mulimmun bihi, yayewa bai zamo mai kewayewa da shi ba, walal ibda'u, ko ɗaiɗaitawa. Ba a san menene abin da aka ajiye a cikin wato zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba na sirri. Ya faɗa: lamma kalautu ma'a rabbi azza wa jalla aw ha ilayya thalatha ulumi, da na kaɗaita da Ubangiji na yamin wahayin ilimi uku. Yace ilimi ɗaya, ya ce in sanar da kowa da kowa, shine ilimin shari'a kenan, abin da yake na wajibi na kowa wanda in ka je kiyama za a tambaye ka akan baka yi shi ba. To wannan ba a keɓantar wani banda wani, kowa da kowa an isar masa. Sai kuma ilimi na biyu, ya ce in sanar da khasawa a al'ummata. Sau da haka manzala sallallahu alaihi wasallam yake banci wasu ya sanar da su, wanda ba su sani ba suke ta suka a kai cewar ai ya za a ce in an yi haka an ɓoye shari'a. A'a, ai ba sai ka yi nisa a karatu ba, ko a Kitabul Ilmi na Bukhari zaka ji ya ce babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Wato wanda yake banci wasu mutane da ilimi bai gaya wa wasu ba dan yana tsoron kada in ya gaya musu ba su fahimta ba. Ya kawo magana sai na Ali, hadithun nasu bima ya fahimu. Ko ga waccan magana da al-Imam al-Qurtubi yake ka cikin tafsiri ƙarƙashin nan yaktumuna wa anzalna min al-bayyinati, cewar sayyidina Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ba za ka taɓa gaya wasu mutane ilimin da hankalinsu bai kai gurin ba face wato ya zame musu fitina. Sannan shi al-Imam Bukhari sai ya kawo hadisin Abu Hurairah da ya ce hafiztu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa aini, buhun ilimi biyu na haddace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buhu ɗaya na faɗa, buhu ɗaya kuma da zan faɗa za a yanka wuya. A ɗaya daga cikin jikokin sai na Ali yana cewa ya rubba jawhari ilmin law abuhu bihi la qila li anta mimman ya'budu al-wathana wa lasta alla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. So da haka akwai ilimin da sahabbai manzo Allah sallallahu alaihi ya keɓanci wasu ya gaya musu, wanda wannan ba ilimin shari'a ba ne, ma'ana ba abu ne da in baka je da shi lahira za a tambaye ka ba. Saboda haka ba abu ne da in ka je lahira za a tambaye ka a kansa ba, wani abu ne na falala. Da haka kuma haka aka umarce shi ya sanar da wasu, wato banda wasu. Ilimi na uku kuma Shine ya ce Allah ya sani a halitta Allah ba mai ɗaukan wannan ilimin sai ni, sai yake bance ni da shi. So da haka abin da yake tsakanin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam na asiri, to wannan ba wanda ya sani, ba kuma wanda zai ɗauka. Don haka aka yi tafiyar mi'iraji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A tafiyar mi'irajin nan, duk wani abu da ka sani, fa husta kulla faharin gaira mushtarikin wa justa kulla maqamin gaira muzdahami. Wato sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo an bar shi ba wani mai matsatsarsa, duk abin da yake abin halitta ne ko me an bashi. Sau da haka sai da ya zamo daga Allah sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sau da haka Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya gwada cewar abin da yake tsakaninsa da manzo Allah akwai wani sirrin da sai haƙuri, to sai ce fa auha ila abdihi ma auha, sai aka yi ibahamin abin, saboda akwai abin da ba wanda zai iya ɗauka. Da haka shine nan wato an aje a zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato abin da da labari da wani yaɗawa da duk abin da za ba zai iya kewaye wannan abin ba, saboda abin da ya tattaro daga halara ta ilahiya, halarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake tara. Inda za a janye wannan wato rahamaniya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bar halitta da bayi kai tsaye, to gaba ɗaya halitta za su zama babu. Amma duka manzo Allah yake tarewa. In ya tare kuma, to kuma duk kowa ta nan yake samu. Annabawa su tara, manzanni su tara, sahabbai su tara, haka dai haka dai, kowa gwargwadon matsayinsa, amma duka daga tekunsa ne alaihi salatu wassalam. Allahumma.